Duk mai bibiyar kafafen sada zumunci na wannan zamanin, na tabbata insha Allahu zai da bidiyoyin malamai da suke magana akan me 'ya'yan tafasa. 'Ya'yan tafasa ana yin kowane irin bayani, amma za ka ga 'ya'yan tafasa ana bayaninsu da cututtukan da suke yi bila adadi. Malamai malamanmu sun yi bayani, ɗalibai irina sun yi bayani. To ni a nan gurin ba wai bayanin zan muku ba, albishir ne zan muku. Wannan kamfani na Tilawa Islamic Chemist ya samar da waɗannan 'ya'ya, ya samar da irin waɗannan 'ya'ya na tafasa wadda duk inda kake a duniya za a iya tura maka su. An tsaftace su, an gyara su, an wanke su, an kawai abin da ya rage shine ka soya su. Amma wasu za su ce to ai mu ma mu ji yani amfanin ba. To amfani biyu kawai zan gaya muku. Na farko, duk mutumin da yake fama da glaucoma yana amfani da 'ya'yan tafasa. Yana ɗaya daga cikin 'ya'yan da suke ba ido garkuwa. Na biyu, 'ya'yan tafasa suna ɗaya daga cikin abin da suke warkar da ciwon suga. Ba maganar ya daidaitu ba, ya warke, suga za ta daidaitu, ba za kuma ta ƙara tashi a jikinka ba. Bayani na kawai shine ga masu buƙata sai su tuntuɓe mu. Ka zamanto ka mallake shi 'ya'yan tafasan ko ba a wajenmu ba. A soya su, a mai da su gari ka ajiye. Amfanin da zai a gidanka da kai da iyalinka wallahi sai Allah. Wallahi Allah kaɗai ya sani. Amfaninta yana da yawa. 'Ya'yan tafasan nan da kuke gani kamar arena arena. Ga masu buƙata sai su yi mana magana.